Ba ta da zunubi, jaririya ce, yanzu aka haife ta, ku zo ku shigo ta, duk abin da za ku zo ku yi a cikinta, ku fito ku karɓi shugabanci. Ni ne na nema, ba Kwankwaso ne ya nema ba. Ni na je na nemo shi, dan na san waye shi, na san matsayinsa, na san mutuncinsa. Amma bari in nuna miki kaɗan daga ciki, don ki san ma waye Kwankwaso. In baki sani ba, to yau ki sani, in kin sani, to ki ƙara sani. A soja in aka ce Lieutenant General ko Field Marshal ka ƙure, to in a soja ne ya ƙure.
'Yan adawa a jam'iyyar ADC sun fara shigowa jam'iyyar ku. Menene bambancin ADC da jam'iyyar NDC?
Ya za ki wannan tambaya, yarinya? Ai kan ki wannan tambayar na bada amsa.
Eh, za mu so ƙarin bayani.
Babu wani ƙarin bayani da na gaya miki, mu muna son ci gaban matasa.
Akwai manyan jigajigan wanda suke jam'iyyar ADC da ake sa ran za su shigo wannan jam'iyyar, kamar su da wa da wa kenan ake tunani za su shigo wannan jam'iyyar taku?
Kowa da kowa. Kowa da kowa.
A baka ganin akwai yiwuwar samun wani kamar Nafi'u Bala a jam'iyyar ku ta NDC ya kunno kai domin shi ma ya samu nashi hakkin a wannan jam'iyyar taku?
To dai yanzu babu, sai dai in ko nan gaba an zaki turo mana ɗaya mu gani kan mu take shi don uban shi kowa ne. Sunana Alhaji Muhammadu Rabiu Sabo Bakin Zo Sarina. Deputy National Chairman na North West na jam'iyyar NDC sabuwa mai albarka.
Wace ko in ce wani hali jam'iyyar ku ta NDC take ciki a daidai wannan lokacin?
Daga tashar alheri ta taso, za kuma ta sauka a tashar alheri da yardar Allah. Shi ne halin da ke ciki, ta fito da yardar Allah, da izinin Allah, da kuma neman bayan Allah 'yan Najeriya, musamman matasa, musamman mata, matasa masu albarka irinku.
To yaushe ne aka kafa wannan jam'iyyar ta NDC?
NDC mun ɗauko ta kamar shekara 2, amma ba da sunan NDC ba. Mun ɗauko ta ne da sunan ƙungiya, mu uku. Da ni, da Allah ji ƙare da shi Saraki Dixon wanda yake shine founder ɗinta a yanzu. Allah ji ƙare da Sanata Ibrahim Mantu, mu uku. Allah cikin ikonsa ƙungiya sai ta yi ƙarfi. Dama manufarmu in muka ga karɓuwarta, muka ga ƙarfinta, to sai mu juya ta sai ta zama jam'iyyar siyasa wanda za ta ma ishara ga Najeriya, ga 'yan Najeriya, again dai musamman matasa mata da maza masu albarka irin ku. Don me? Don mu ba ku dama ku gwada baiwa da hikimar da Allah ya ba ku. To kuma Allah cikin hikimarsa ga ta ta fito. Mu ma'ana a yanzu babban manufarmu shine yara matasa masu albarka da kuka taso, da ku na ce matasa kamar hannun hagu ne da na dama, da ku da samari. Ba za a bar samari a ɗauki 'yan mata ba, ba za mu bar 'yan mata kuma mu ɗauki samari ba. Haka Allah ya shirya, kowa yana son kowa, kowa yana ganin mutuncin kowa. To shi yasa sai muka ce mu haɗa ta zama jagorancinta ko shugabancinta na yara ne hazaƙa, masu hazaƙa, mata da maza, samari, don su gwada baiwa da basira da ilimi da hikima wanda Allah ya baku. Mu namu ta zo, an ga irin tamu. Manyanmu sun share mana hawaye, sun tare mana faɗa, sakamakon manyanmu na yanzu da ba su iya kare kansu ba ma, balle su kare matasan. Mu sai muka ce manufarmu ita ce a jama'iyyance, in ka ce wai sai ɗan wane jikan wane, to kai kenan a jam'iyyar ku can ku je. Mu kuma in kana da mutunci, kana da farin jini, kana da martaba, kuma area ka ana zaman lafiya da kai, wallahi babanka ko ɗinkin takalmi yake muna son ka. Saboda haka manufarmu a ba matasa dama, sai muka yi musu gata, tunda ba za su iya ba, ba a ba su damar su yi ba, saboda rashin imani na manyanmu, saboda zalunci na manyanmu, saboda son kai na manyanmu, an ƙi a ɗaga matasa a ba su dama su gwada basira da baiwar da Allah ya ba su. Idan kuma yaran nan suka yunƙura za su yi abu, sai a ce ai ba su da kunya, yaran banza ne. To a gunku ne samari da 'yan mata suka zama mutanen banza ko yaran banza.
A goma mu masu amfani ne, masu mutunci ne, muna son su, za mu yi tafiya da su, kuma za mu haska musu don ku zo ku karɓi ƙasar, ku zo ku gyara. Don kada ku sha wahala ku matasa, shi yasa muka ƙirƙiri wannan jam'iyyar. Ko kana da kuɗi ko ba ka da kuɗi, in kana da mutunci, in kana da farin jini, in kina da mutunci, in kina da farin jini, in kina da sha'awa, to wannan mutuncin naki ya fi kuɗi a gurinmu. Wannan farin jinin naki ya fi kuɗi a gurinmu. To don kina da mutunci, kina da farin jini, ko baki da kuɗi, sai a ce wayannan a zubar da su? A'a, kuɗi daban, mutunci daban, farin jini daban, hikima daban. Matasa Allah ya baku maza da mata, to ku taho ku zo, kar ku sha wahala ma, ga jama'iyyar nan mun zo mun kafa muku. In an ce muku da ku shiga wannan, sai ku ce ta ɓarayi ce. In an ce ku shiga waccan, sai ku ce ta tsofaffi ce. To ku bar wa'yancan duk biyun. To gata gata ku ta matasan, ba ta da zunubi, jaririya ce, yanzu aka haife ta, ku zo ku shigo ta, duk abin da za ku zo ku yi a cikinta, ku fito ku karɓi shugabanci, ku kafa ƙasar, ku nuna ishara, ƙasa ta canja a dalilin ku, a ba ku damar ku kuma ku gwada basira da baiwa da Allah ba ku. Wannan shine manufar jam'iyyar NDC a yau.
Daga cikin fitattun 'yan adawa, dawa-dawa kuke sa ran karɓa a jam'iyyar ku ta NDC?
'Yan adawa? A kar ki lalata mana lamari. Ai mu ba mu da magana 'yan adawa. Ai mu wanda ma ba 'yan adawa ba muna son su. Mu mutane ne masu son ci gaba. Saboda haka ina gaya miki, wallahi ko ga ruwa kike yi ko kina tallar ruwa a kura kina turawa, kina da amfani a gurinmu, muna son ki. Balle mu ba ruwan, ba mu da ɗan adawa mu. Mu masoya ne muke nema, ba ɗan adawa ba. Mu ba mu da 'yan adawa. Sai dai waɗansu ne suke adawa da mu, to wannan ruwan su, mu amma ba mu adawa da kowa.
To wasu sukan cewa akwai manyan jigajigan wanda suke jam'iyyar ADC da ake sa ran za su shigo wannan jam'iyyar, kamar su da wa da wa kenan ake tunani za su shigo wannan jam'iyyar taku?
Kowa da kowa. Kowa da kowa. In kika ce jigajigai, ai kin ƙaryata maganar da na yi a baya. Su jigajigan da waɗansu abu ne? Ai da su ɗin ma ba komai ba ne. Daga baya suka tashi suka zama jigajigan da har yau ake maganar su. To su kuma matasan ba za a ba su dama ku tasu ku zama jigajigan ba? Mu ba jigajigai kawai muke so ba. Kowa ma muna son shi.
Wasu na cewa Kwankwaso da ke jam'iyyar NNPP a da ya koma jam'iyyar ADC, yanzu yana tunanin dawowa jam'iyyar ku ta NDC. Me za ka ce game da wannan batu?
Ah, ke kin ga laifin Kwankwaso? Kwankwaso ba shi da laifi. Ya burge ni. Allah ya masa albarka. Kuma ina so ki san wani abu. Ni ne na nema, ba Kwankwaso ne ya nema ba. Ni na je na nemo shi. Dan na san waye shi. Na san matsayinsa. Na san mutuncinsa. Amma bari in nuna miki kaɗan daga ciki, don ki san ma waye Kwankwaso. In ba ki sani ba, to yau ki sani. In kin sani, to ki ƙara sani. A soja in aka ce Lieutenant General ko Field Marshal ka ƙure, to in a soja ne ya ƙure. Idan a 'yan sanda ne, in aka ce Inspector General of Police ka ƙure, to Kwankwaso in 'yan sanda ne ya ƙure. Idan a cikin soja ne, in aka ce Chief of Army Staff, to shi Chief of Army Staff ɗin 'yan siyasa ne, ya ƙure. Idan a kuɗi ne a Afirka aka ce Dangote, to a nan ma na siyasa ya ƙure. Idan aka ce DSS sai aka ce Director SSS, to ya ƙure. Idan kuma can aka ce shikenan a malamai ne aka ce ya Sheikh, aka ce Kwankwaso, to ya ƙure. To kuma wanda yake da wayannan abubuwa mai ɗaya ma ana neman sa, balle mutum mai daraja irin wannan zaka bar shi ya zauna a gefe? A'a, Kwankwaso shi ne yake da rana da amfani, don haka muka tashi. Ni aka wakilta sau biyar ina zuwa muna zama da shi, amma ma bari ki ji saƙo ba. Rabi'u Musa Kwankwaso, na gode maka, Allah ya maka albarka. Ka tabbata shugaba nagari da na kirawo ka na haska maka ka amsa ka yadda ka shigo. Yara masu albarka, 'yan Kwankwasiya, ina gode muku, ku ƙara biyayya, za ku ga sakamakon biyayya a wannan karan fiye da kowane lokaci, insha Allahu. 'Yan Kwankwasiya, na gode muku, jarumai ne, abokan tafiya ne ku, mayaƙa ne ku, Allah ya muku albarka.
To baba, a baya ka ce da ka ce mishi ya shigo jam'iyyar NDC. A kana nufin cewa Kwankwaso already yana cikin jam'iyyar taku ta NDC kenan, ko kuma dai har yanzu yana ADC da mutane suke mishi kallon cewa yana wannan jam'iyyar?
A cikin tara in kika cire, a cikin 10 in kika cire ɗaya, saura nawa?
Saura tara.
Saura tara. To ɗaya ne a waje amma tara yana ciki. Ɗayan ma na ba da jimawa ba za ki ga ya faɗo ya haɗa 10.
To a 'yan adawa a jam'iyyar ADC sun fara shigowa jam'iyyar ku. Menene bambancin ADC da jam'iyyar NDC?
Ya zaki wannan tambaya, yarinya? Ai ki wannan tambayar na bada amsa.
Eh, za mu so ƙarin bayani.
Babu wani ƙarin bayani da na gaya miki, mu muna son ci gaban matasa. Mu kuma babu zancen ɗan wane jikan wane. Mu kuma ba ma rena baiwa da hikima da ilimin da Allah ya baiwa ɗan adam komai lalacewarsa. Muna son sa. Ya shigo, ku shigo, muna ƙaunar ku. Ita ce ainihin jam'iyyar dimokuraɗiyya da na ce miki muna so mu gwada wani irin yanayi a yanzu. Jama'iyyar nan an haife ta sabuwa ful kamar ke kika haife ta, tunda ke mace ce. Ba ta da zunubi, ba ta da komai, ko babu abin da ya rage illa matasa da mata da maza ku dunkule ku zo ku karɓi kayan ku mu ba ku ku ci gaba da gyarawa insha Allah. Shi ne bambancin mu da sauran jam'iyyu. Kuma mu ba mu zo mun ce bari mu tara kuɗi da jama'iyyar ba, a'a, ba wai kuɗin shine a gaban mu ba. A wayar da kan matasa su farka, kada su karaya, kada ku ji tsoro. Duk wanda kuka gani inda ganin ya kai gajimare, da ba komai ba ne, da ba kowa ba ne. Wani ma bai kai darajar da kuke da ita ba, wani ma bai kai ilimin ku ba, wani ma bai kai ɗaukakar ku ba, wani ma bai kai basirar ku ba. Yau gashi sun tashi, mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne, ɗan siyasa ne, malami ne, ko ma waye kai, da ba komai ba ne kai. To saboda haka matasa, kada ku karaya, kada ku tsorata. Allah yana tare da mu, Allah yana tare da ku, kuma insha Allahu za mu ba ku dama, za ku gwada baiwa da basira da hikima da Allah ya ba ku.
Kai da kanka ka ce wannan jam'iyyar taku jaririyar jam'iyya ce. Wani irin tsari kuka yi wajen yi musu adalci yadda kowa zai samu biyan bukatunsa a wannan jam'iyyar taku?
Biyan buƙata na Allah shi ke biya wa bawansa buƙata ga wanda yake so, wani ma ya ƙi biya masa buƙatar, wani kuma ya biya masa ta inda baya tsammani. Amma zancen wani irin tsari muka yi, kin sake mai da hannun agogo baya. Tsari ya wuce a kirawo ki a gina gida, a furnishing ɗin gida, ba da kwabanki ba, ba da saninki ba, ba da komai ba, a ce shiga ki zauna, ki zaɓi inda kike so ki zauna, ba wuta, ba ruwa, ba komai, gidan ma gashi nan ki ma yi iko da shi. Akwai damar da ta wuce wannan? Mu mun yi wannan ne dan Allah, dan matasa su zama waɗansu abubuwa, 'ya'yan talakawa wanda ba komai ba, su ma su tashi su zama komai, kuma masu komai ɗin su ƙara zama komai. Shine hikimar mu a nan.
To a baya ka ce ku uku kuka kafa wannan jam'iyya ta NDC. A baka ganin akwai yiwuwar samun wani kamar Nafi'u Bala a jam'iyyar ku ta NDC ya kunno kai domin shi ma ya samu nashi hakkin a wannan jam'iyyar taku?
To dai yanzu babu, sai dai in ko nan gaba an zaki turo mana ɗaya mu gani kan mu take shi don uban shi ko wane ne. In kina da shi turo mana ya gwada Nafi'u Bala ɗin a dan zai gani don me wannan tafiya ba irin waccan bace. Dama waccan tafiya ce ta haɗaka ta kaboyi. Wannan ko ba irin ta bace.
To wasu na ganin cewa a jam'iyyar ADC tana ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun adawa a Najeriya, wadda ita ce jigajigan 'yan wato siyasa suka fi karkata a kai. To amma kuma sai aka samu rikicin cikin gida. Shin wani irin mataki za ku ɗauka idan kuka samu irin wannan rikici na cikin gida a gabanin shigowar wato sabbin 'yan siyasa a jam'iyyar ku ta ADC?
Me yasa kike so ki jawo mutane masifa ne? Muna zaman mu lafiya, ba mu tare da abu sai kin kawo shi. Ba mu sa shi a gaba ba. In kuma ya zo mun tanadi wannan, kuma za mu yi maganin kowane ɗan iska kuma kowace 'yar iska. Mun san haka za ta faru. Ba yanzu muka fara siyasa ba. Ƙulle-ƙulle da munafunce-munafunce da share-share, dama ai karatun siyasa biyu ne. Na kuncewa da na ɗaurewa. Mun iya na kuncewa, mun iya na ɗaurewa, mun iya mai da bari baƙi, mun iya mai da kuma baƙi fari. Saboda haka in a wannan karatu ba ka yi haɗa biyun nan ba, kai ba ɗan siyasa ba ne. Saboda haka duk jifan da zai faɗo, mun tanadi inda zai sauka, mun kuma yanda za mu yi maganinsa cikin ikon Allah. A yanzu ba ma wannan tunanin. In kuma ya zo mun shirya. Shirin shine wanda ba za mu gaya miki ba. Wanda aka tura ko waɗanda aka turo in sun zo za su gama abin da ba su taɓa tunani ba.
To ka ce ba za ka faɗi shirin naku ba, amma kuma kamar wasu matakai za ku ɗauka?
A wannan baki sawa. Ya zan tara kayan yaƙi na, zan yi yaƙi in yaƙi maƙiyina ko abokin adawata, kuma in zo in ce ina da makami iri kaza, rana kaza zan yi kaza, ina da sojoji iri kaza? Ni mahaukacin ina ne? In lokacin ya zo aka gwabza ki a gari.
DW Hausa, Hausa, Hausa.